Ni ma ina cikin cewa ruwan famfo mai tsarki ne, kamar yadda ruwan da sabulu ya shiga mai tsarki ne. Haka ne nake tafiya. Ya kamata shi balance ya fuskanci inda aka sa gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, game da hadisin kai su a kai su daga wanda yake cikin ashabul jami' lil usuli, wanda malamin ya fita da shi. Na farko dai muna jan hankalin ɗaki, mun tabbata muna magana kan wankan janaba da sabulu ne. Sai kenan ba maganar wankan gawa, ba maganar shiga wanda shiga musulunci. To ma mun yadda muna magana kai hadisi yadda.
Wannan shine kashi biyu na wannan muƙabalar. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna like, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Kai da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya yi wanka bi ma'in wa sidrin. Kamar dole ne mu koma kan maganar cewa hadisi, domin ana akwai adabi, akwai abu na bayanin, akwai abu na hadisi. In ba an faɗi wannan ba, wannan hadisi annabi duk wanda ya faɗa ya yi ƙarya ma annabi. Bi ma'in wa sidrin, adabi ana yin sa da wau, ya zama abu na faɗi. Saboda haka a ce ruwan daban, sidrin ɗin ma daban. Ina Allah ba amma da rage na. To saboda haka magabatan mu suka hamu sun fi mu sanin karatu. Dan da annabi ya ce man arada Allah bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ya yi da alheri zai fahimtar da shi addini. To su suna da fiqhu, sun san wannan hadisi, sai suka ala a maganar gawan ma ka je ka karanta askari, ya ce idan mutum ya mutu farko a wanke shi bil ma'il qur'an, bakin ruwa, sannan na biyu a yanki da sirri. A ɗaya ba a ba shi ma annabi ce ma wancan din a sa shi magariya, magariyan annabi ce a sa shi a ci ba. Wankan ruwa baki daban, ba yiwu mutumin ya zo gun manzo Allah yana da datti, sannan aka ce masa yi wanka da ruwa cikakke shine bil ma'il qur'an. Sannan in ka karanta aka ya faɗa, mu mutum ya mutu farko a masa wanka bil ma'il qur'an, bakin ruwa, na biyu a ce bi sidri, a sa magariya, na uku shi ne bil kafu idan ya yi ƙarfi. To a wannan ma in muna maganan gawa ta da magana yake ba, maganan nan dole ne mu yarda da maganar tauhidi. Maganan suka hagu ne su ko maganan da suke yi nan sai mu tsika ba a gane abin da ake ba. Don abin gaskiya an fita ƙa'idar su tun farko. Na ce muku shi malamin ya ɗau ƙa'idodin cikin guda 10, ya ce ba nan ba ko magana cikin za a yi. Mutum ne aka ce maka, misali aka ce maka je Jos, sannan aka ce kada bi wannan hanya, sai na zai sai ya ce bi hanyar Maiduguri. Saboda tun farko magana mun san mai ka'ida. In kun lura tun a gaban mai girma ni na kuma ce magana uku aka yi zama tashi. In kuwa gaskiya ake so to aka ake. To maganar da suka kawo dukansu ba mu magana kan wannan. Kaga ba mu magana ma'ul mutlaq, mun san shi. Shi ne maganar da yayi na wanda yake ce ya riga mai muktasar zuwa. Wannan ba shi muke magana ba, muna magana kan ya ce a yi wankan sabulu janaba da sabulu. To shi kenan. To shi kuma a cikin asabu jami'u an yi maganan wanda ya zo musulunta ne, annabi ya ce ka je ka yi wanka bi ma'in wa sidri, ka yi wanka da ruwa da magariya. Kamar yanzu nake ka je ka yi wanka da ruwa ba ka yi da sabulu, haka abu ne daban. Ko yanzu ni kaka bai zan ce maka in ka da janaba, in ka da datti, in ka gama wankan janaba ba kana ka yi wanka da sabulu ba. Haka magana ba yake, ana baka magana ne kawai da gangan. To shi kenan mu koma kan maganar janaba. To haka kuma magana wanda ya mutu ana yi wanka bi ma'in wa sidrin wa kafurin. Wanda ya zo musulunta, annabi ya ga alamar kazanta a cikinsa, ya ce masa ka je kai wanka bi ma'in wa sidrin. Kaga saboda haka za akwai abu na faɗi, ba abu bayani ba ne, malamai su gani da malamai su ma abu na faɗi ne da abu bayani. To wannan abu na faɗi ne, saboda haka ka je kai wanka da bakin ruwa, sannan kuma ka nemi saka kaza. Kaga wannan maganar da annabi ya masa kenan. A magana annabi utiya jawabul kalmi, ko ba haka ba? Annabi an ba shi jawabul kalmi, kalma ɗaya sai kana buƙatar magana har duniya ta kare, kamar yadda Qur'ani yake ne. To saboda haka to sai mu koma magana wannan janaba. Mun san maganar janaba daban, wanda ya mutu daban, wanda ya abu daban. To maganar sai ko maganar cewa ya ce ka ɗauko sabulu ka wanka ka goga, in ba haka ba sabulu ya zama najasa, ya tabbata wannan sabulu in muna buƙatar wankan janaba najasa ne, domin muna son kunu, muna son nono, amma an ce in za mu alwala in sun shiga muna yi. Saboda haka kunu ba najasa ba ne, nono ba najasa ba ne, zuma ba najasa ba ne, amma in muna buƙatar alwala ne najasa ne. Zahirin gairu tahuri, ruwa ne mai tsarki. To shi yana neman wa Duk da hankali mutane ne kawai ya mai da mutane kamar wawa. Saboda haka ne abin da nake so a magana, muna magana kan fikihu ne, ba yadda za mu yi muna magana jaraba a kawo wani magana mutuwa, kuma magana ma daban, kuma shi hadisin ma bai gane ba, don annabi ya ce bi ma'in wa sitri, kuma asu na sakin ne a ji a kan duk malaman duniya.
To mai shugaban taro, kamar yadda yake cewa a tufu na cikin ne, amma shi bai yi bayanin ne a tufu na cikin nan ba. Shin yana so ya rikita mutane ne kawai da ma'ana atufu na cikin, atufu na cikin? Ya kamata ya yi mutane bayani me ma'ana atufu na cikin, yadda har zai sa ma'ana hadisin ba haka yake ba. Kawai ka ce atufu na cikin, ka ja ka shiru, ka yi mutane bayani me kake nufi da atufu na cikin. Ina fata kuma kafin ci gaba, mana Ado Musa ta ba ba zai fushi ba. Wannan neman gane gaskiya ba a fushi a ciki. Yawwa, in aka tambaye ka hujja ka kawo, in ba ta da shi kai shiru, amma maganar faɗa duk ba ta taso ba. Kamar yadda yake cewa malaman mu magabata sun fi mu sanin fiqhu, dole ne yadda da fahimtar su. Wannan haka ne, ba mu ja da ni da shi cewa malaman mu magabata sun fi mu sanin fiqhu. Ni ma abin da na kawo ba ra'ayina ba ne, ra'ayi ne na cikin malamai masana fiqhu din, wanda daga cikin su akwai Imam Ahmad wanda yana da mazhaba shi ma, akwai Abu Hanifa yana da mazhaba shi ma, a yan baya baya ga Ibn Taymiyyah yau wajen mutuwa wajen shekara 700, shi ma na cikin wannan fahimta cewa wanka da sabulu ya halatta. Ko yana nufin cewa ba wasu malaman fiqh sai shi waɗanda ya yarda da su? Wato kenan duk maganar aka faɗa ba za ta zama ta malamin fiqh ba, sai wanda shi malam yadda da shi ne kawai zama malamin fiqh. Wannan abu ba ni ne na fara faɗa ba ne kace a yau ni ne na faɗa, don haka malaman magabata sun fi musalin fiqh. Wannan abun da na faɗa din, malamai magabata masana fiqh su ne suka faɗa. Sai dai kuma in yana malami yana so ya ce duk wani malamin fiqh in ba wanda malam Ado Musa ya yarda da shi ba, shi ba malamin fiqh ba ne. Wannan kuma yana iya bayani, mutane saurare shi, ya kawo hujjojinsa akan wannan magana. Yawwa, ya kamata ya kawo dalilansa akan wannan magana. Kamar yadda yake cewa ba da yi magana kan mawul mutlaq ba, wannan magana kan mawul mutlaq ai shine ma babban ginshiki, tunda duk wanda aka tambaye shi aka ce wanka da sabulu sai ce to ai mai muktasar ya ce ga mawul mutlaq. Ko kuke kawo wannan magana mawul mutlaq? To tunda kun ce kuna kawo magana mai muktasar mawul mutlaq, dole mu tambaya shi ne mawul mutlaq ɗin nan. Na kawo Bidayatul Mujtahidi, wanda Bidayatul Mujtahidi ne dan malikiya ne, wanda ma shekarar sa 200 da mutuwa kama a mai muktasar, amma kuka yadda da maganar sa saboda bai dace da ra'ayinku ba, saboda ku ko a wurin ku ba wani malami sai mai muktasar. Allah sauka irin wannan fahimta. Kai ka ce dan malikiya ne, amma a malikiyan ma ga wasu ka ci jifa da maganar su saboda ba su dace da ra'ayinka ba, ba su dace da kai abin da aka shayar da kai ba, ba su dace da abin da aka koyar da kai ba. Shikenan duk abin da yau mu ba mu sani ba shikenan bai zama ilimi ba, bai zama abin ai addini da shi ba, in dai ba mu san shi ba, ko da abin nan gaskiya ne. To haka muna buƙatar malamin yi bayani ne yake nufi da asufu na cikin da aka ce wa ma'in wa sidrin, yayi bayani dan kar ya fitar da mutane kawai cewa an ce wa ma'in wa sidrin. Kamar yadda yake cewa kuma magana cewa hadisi cewa dole a koma farko a kan mabadi'ul ashara. Mabadi'ul ashara wannan yana son fitar da mu daga kan abin da muke kai ne, ba mabadi'ul ashara muke so mu tattauna kai ba, yana son fitar da mu ne mu akan abubuwan da na faɗa shin ne matsayin su ga addini. Wannan shine kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Magana ya ba da magana cewa ya ba da littafi a Bidayatul Mujtahid, kuma ya faɗi hukuncin ruwa da hukuncin wankan janaba, amma a gurin ya istisna'in Maliki da Shafi. To kamar yadda aka faɗi da farko, ko ka zama ɗan gida ko ka zama mujtahidi, amma al-mujtahidi la yuqallidu bi ghairi. Wannan mata hukunci ne. In kai mujtahidi ne, kowa ya ci hukuncin ka kai dole ne a kan kai sai ka ɗauka. Amma in ba ka kai matsayin mujtahidi ba, to lallai kuwa kana zama muƙallidi ne da wani daga cikin mutane. To mai magana ya yi magana cewa shi wanka da sabulun da ma'ul mutlaq ɗin sabulun ma ya shiga, ya ce Maliki ya fita daga cikin shafi ya fita daga tun da na ya cikin na taɓa ba aka ya ba. To mafi yawancin mu kuwa a ƙasar nan mu muƙallidai ne da Malikawa. Saboda haka wanda zai ɗauko wani abin da zai zo ya gauraya mana ko ya annabawan a kowa ya sani wannan, sun dai duka aiki taro na malamai. Za ka ɗauka abin nan arhu bayani ka sa shi a mahallin arhu na, za ka ɗauka arhu na ka sa shi a mahallin arhu bayani. Sannan na biyu ke na uku kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba su rayuwa a kayan fata. A duk ƙasar nan da kuma mafi yawancin wurare wannan abin da ake so a faɗin nan ba a san shi ba musulmai ne ba. Saboda haka wanda ya kawo shi kuwa da ni a gurina wanda yake fita daga cikin jama'a ne. To haka ina ganin ni a shawara ta nan ba ma magana cewa da za mu zauna muna ba ta
Ni abin da ke gani nan shi ma Malam Bala ya sake kwatawa. Ya zo ya ce kawai asubu bayani, ya yi bayani akan magana, ya ambaci asubu na sikin da asubu bayani ba tare da bayani ba. Haka Ado Musa ta baba ne ya ce asubu da sikin yake zai bayani ba. Shi ma Malam Bala ya zo ya sake ta kalidanci da shi, ya ce asubu na sikin. Shin ku yi wa mutane bayani me kuke nufi da asubu na sikin ɗin nan? Ku yi bayani me kuke nufi da asubu na sikin wanda sauran mutane ba san ka'ida ta nahu ba, ba su gane ba. Ku musu bayani su gane ma'anar asfu na cikin wadda za su gane cewa ma'anar wannan hadisi na ma'in wasu jirin an fita daga cikin ma'anarsa. Me yasa kuke kawo abubuwan da kuma ba za ku iya bayani a kansu ba? Eh, haka don Musa ta ba wanda sai ma ba da ka zo ka sake nanatawa. Kuma kamar yadda kuke cewa abin da majority mutane suka sani a wannan kasa ɗin nan shine masaba ta Malikiya. To shin wa yake masaban Malikiya? In akwai wani fatawa wanda Qur'ani da hadisi ya tabbatar da ita kar a fita cikin masaban Malikiya, wa ya faɗa? Da iya kawo da dalili a Qur'anance ko a hadisance cewa idan ga wani ma, wato sauran duk malamai na sassa na duniya da sauran malaman addini, duk waɗannan maganar su abun jefarwa ne, matukan kawai sai magana ta Malikiya ita ce kawai abun ɗauka. In kun yi adalci? Maganar sauran sahabbai fa, maganar sauran su tabi'i fa, maganar sauran su malaman masaba din fa? Shin gaskiya duk ta tattara ne kawai gaba ɗaya a cikin masaban Malikiya, duk sauran masaban ƙarya ne, duk sauran malamai suka faɗi magana su ma ƙarya ne? In kuka yi haka kun yi adalci? Kun yi adalci? Kamar yadda shi Malam Bala yake cewa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taruwa kan bata. Ai wannan tabbas haka ne, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taruwa kan bata. Kuma ba al'umma manzo Allah ne kawai a cikin Najeriya ba, ya kamata Malam Bala ya sani al'umma manzo Allah suna na afasa na ko ina duniya. Kuma ba al'umma manzo Allah kawai ba ne sun taru cikin malaman Malikiya ba. Al'umma manzo Allah malamai suna nan a ko ina a duniyar nan, ko magana sun ta dace da Qur'ani da hadisi ana ɗauka, ba wanda yake a keɓance mu kawai sai abin da masaba ta zo da shi kawai iyakansa ta tsaya. Balle ma wannan abu ma dan kawai yana ma cikin masaban Malikiya din. Na kawo littafi na Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd, na kawo Zurqani na sharhi na Muwadda, shi ma na Malikiya ne. Na kawo Tanwir al-Hawaliki, shi ma sharhi ne na Muwadda. Littafan na kuma na Malikiya kuna kin yadda da su, kuma ku ce wai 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 tsaya Malikiya, ku din ma ku tsaya a kanta ba. Allah ya samu gane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum shugaban taro. Ai sallah da ai sallah. Wanda aka gani
Zuwa matsala ta uku ke nake gani. Domin matsala ta biyu kuma haka ne ta to da ya kamata da an bani na gama ko yawa. Ban tattauna ƙwarai da gaske kan maganar wankan janaba da sabulu da kuma cewa kansa mai sarki da kuma wanda yake tsarkakewa da ra'ayoyin malamai a kai. Kuma sannan nan ko ba sai sun mutane guda biyu sun yi magana kafin mu tashi zuwa sallah da cin abinci. Da wani ke cewa tun da dai mazhabar Malikiya ita ce ta shahara a wannan ƙasa, kuma mazhaba ce ba kowanne mu har kowa da kowa ma ya yi ita, ko da ba ya yi ya yi ita domin bai kawo wani abu sabo ba. Sai ba da shawara cewa duk haka ne ya kamata mu tsaya akan abin da wannan mazhaba ta Malikiya take da ta fi shahara a ƙasashen mu. Ba lallai sai mun fara.
Ra'ayoyi ba. Wani kuma malami da ƙarshe can ya kawo shawara. Yake yana ganin yadda ake mai jan maganganu ustazi bayan an karanta masa an ji abin da ya faɗa, a koma ba ke wani canji, sannan waɗansu su canji a kai. Ina ganin hanya ce mai tsawon gaske a yi su ba da shawarar cewa ba su dace ba. Da ƙarshe kawo nasa shawara wanda yake cewa tun da ruwa dai ga kashi biyu, ga ruwa wanda yake mutlak ba komai a ciki, an zo an ajiye mutum an kawo masa ruwa wanda a gaura da nono ko da sabulu ko da menene, yake ba ya shakka cewa inda za ka yi alwala ko za ka yi wanka, wannan ruwan wanda ba komai a ciki za ka fara ɗaukawa. Yake yana ganin an tsaya kan wannan jayayya ta yi sauƙi. Tun da ba wani abu ne wanda yinsa ko barinsa zai kawo cuta ma addini ba. Abin da ke nufi a nan ba wai cewa lalle sai mutum ya wanka da sabulu, wankan janaba sannan wankan su yi ba. Yawwa, ba kuma cewa in bai yi ba zai iya ne ko kuma wankan ba wannan ba haka ba ne. Saboda haka ba shakka mafi yawa da mutum zai zaɓi, musamman ma ya san ka'idodin da addini ya ajiye, zai fi zaɓen ruwan da ba komai a ciki ya alwala ko ya wankan janaba. Don haka ce wasu za a ɗauka abin da a fahimta muke ganin da an tsaya a kan wannan da abin ya fi sauƙi. To, saboda haka ina jin wannan taro duka mun ɗaukar cewa Allah da kafin zuwa 11 ko 12 an gama. A ra'ayin da muka ɗauka. Amma abubuwa hali ne ke gwada. To har mun je mun sallah mun dawo. Saboda haka ina ganin mutum ɗaya ko biyu ko suke magana kan wannan, za mu ɗauka cewa mun samu matsaya, sannan mu ci gaba kan abubuwa abu na uku. Za ka wata kila magariba ma ya same mu kuma ba laifi ba ne, amma dai ba mu shirya haka ba. Na'am. Eh, na faɗa muku zan ba da mutum biyu ko uku. Za su yi mamaki ba su uku nan ba.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni abin da nake cewa, kamar yadda shi shugaban taro yake tsokani cewa wankan janaba in mutum ya yi da shi da sabulu ba zai bata, in bai da sabulu ba wankansa ba zai ɓaci ba, kuma wankan ya yi. Eh to, dama ni abin da nake cewa, ni kaina ban taɓa ce ga wani malamin da yake wankan janaba yinsa ko na haila ko na biki yinsa da sabulu wajibi ba ne. A cikin maganganu na da na faɗa ba wannan, a kafin ma haka yi ruwaya ba wannan cewa wajibi ne sai ka da sabulu. A'a, maganan da ake dama maganan cewa shin ja'iz ne ko ba ja'iz ba, ya halatta ko haramun ne. Ni da ma abin da nace ya halatta, kuma abun aka ce halal ne, kana da daman ka yi shi, kana da daman ba ka yi shi ba. Misali ga abubuwa na abinci da aka halatta mana, akan a ce na fita misali ne, misali yanzu mu ɗauki tuwo. Tuwo an halatta maka, dole ne kullum sai ka ci tuwo a gidanka? Ba dole ba ne. To da nan wanka da sabulu, ni in kaina ba wai kullum ne nake wanka da sabulu ba. A akwai ranar da bana wanka da sabulu din, akwai kuma ranar da na kan yi. Abu ne wanda yake ja'izi. In aka ce abu ya halatta, kana da daman ka yi, kana da daman kar ka yi da shi. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ne. Allah shine ya halitta mana dukkan abun da yake cikin ban kasa, ni amfani da shi halal ne. In ka ga bai zama halal ba, sai in Allah ne ya haramta ko manzon Allah ne ya haramta. To abin da muke cewa, ba wani aya, ba wani hadisi da ya haramta yin wanka da sabulu, sai ma hadisan da suke tabbatar da suke ƙarfafa yin wanka da sabulu. Don in haka ne, kana da damar kai wanka da sabulu, kana da damar kai wanka da ainihin ciwa wata ba sai ka sa sabulu a ciki ba. Maganar da ake dama, shin halal ne ko haram ne, wannan ita ce ainihin muhallin niza, kamar yadda wani sai yake ta ƙoƙarin cewa a yi tahdidi na muhallin niza. To nan ma muhallin niza abin da ake nufi, shin halal ne ko haram ne? Wannan shine magana. Ni abin da nace halal ne, amma ban ambaci wani malami da yake wajibi ne sai in ka zo yin wankan janaba sai ka nemi sabulu ka yi da shi ba, sai in baka yi da shi ba baka yi ba. A muna magana shin ya halatta ko bai halatta ba. Da wannan nake son da fata wannan majalisar malamai da sauran mutane za su fahimce ni, su fahimci ainihin irin abin da nake nufi.
Wannan shine manufata, kuma Allah sa mun kyakkyawan fahimta.
Taliki da nake son ya kan nan, don Allah, don Allah ne adalci. Imam Malik, Allah ya yarda da shi, yana cikin Mudawwana da suna zo da shi. Khalifa Abu Ja'far Mansur ya yi ƙoƙarin cewa Muwaɗɗa a zanto an yi kwajin ta an wa mutane kawai kafi wani abu. Yace a'a, a bar mutane, kafai sun wawwatsu, sun wawwatsu da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai aka kasance mutane akan mazhabata. Sai dalili ya zo maka na ko ina ka ɗauka. Haruna Rashid ma ya ƙoƙarin yin haka, ya hana. Yace a bar mutane sunan manzo Allah ta riga ta watsa wurin su, ga sahabbai sun watsa. Kai a kasance sai kan abin da na faɗa. Amma mu yau dan inda aka kawo ra'ayin wani malami sai a ce wai kai da masabar Malikiya. Wala ba ta ba ne, ni ina bin masabar Malikiya duk abin da na ga ya dace Qur'ani da hadisi. Amma a wata matsala ta zo na ga ra'ayin wani malami ya fi na Imam Malik, wala sai ɗauki na wani in bar na Imam Malik. Haka nan haka zaka samu ga an yi saɓani, na Imam Malik hujjar ta fi na wani, wala sai ɗauki na Imam Malik in bar na wasa. Don manzo aka shi Imam Malik a nan shi da kansa ke cewa dan kankaran da yake cewa kowa yana kuskure, kowa yana yin daidai a halin da yake kawo. Yace sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ana basharun, a ɗaukar ba ne da Imam Malik yana cewa inna ma ana basharun, ya ce ni mutum ne, asau wa usibu, ina yin kuskure kuma ina dacewa. Yace fanzuru, ku yi dubi fi ra'ayi, cikin ra'ayina, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fakhuzuhu. Yace duk abin da ya dace da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, wa kullu ma khalafa alkitaba was sunna fatrukuhu. Yace duk abin da na kawo ra'ayina ya zan ya saba da Qur'ani da hadisi a fahimtar ku, ku bari. Mu ɗauki matsala ta shafa a yatsu. An wasu tambaya Imam Malik ne hukuncin shafa yatsu a hannu? Yace ba a yatsun kafa. Yace ba komai ba ne, yana cikin Mudawwana sai Imam Malik. Yace ba komai ba ne. Almajirin sa Ibn Wahabi ya ce sai ne shiru, sai da mutane bayan sun watse sai nace masa Allah ya kamala, ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito shi da sanad cewa manzon Allah ya yi umarni da aka sassauta yatsu a wajen alwala. Imam Malik ya ce ni ma wannan shine sunna ta. Dama rashin samun hadisi din sai sa na ɗauki wannan ra'ayi. Kan kenan Imam Malik ya ba da dama in ya faɗa ku in ya dace a ɗauka, in ya faɗa ko da ba hadisi aka samu hadisi a ɗauka. Wannan shi addini, manzon Allah ne in ya faɗa ba ka ba ne. Wannan a wannan kyakkyawan fahimta sallallahu alaihi wasallam.
Ba complain ne ko da yake ba complain ba ne, wata kila ba cikin notice ba ne. Na faɗa da su chairman da muka fita cewa Malam Abdullahi ya fara magana ya yi ta da yawa sai ya tsaya, Malam Idris ya fara ta da yawa sai ya tsaya, da yawa malamai sai sun tsaya, amma ni na fara sai ya tsammanin kamar na magana da shi ne ko kuma na fita cikin point ne. Gaskiya ba ko ɗaya daga cikin wannan ba ne. Ba ko lokacin da Malam Idris yake bambamin ina da na ciki, amma gaskiya ban yi ba. Abin da nake son faɗi a nan, shi Malam Idris alhamdulillah ya yi raising ainihin point da nake son faɗa. Magana Imam Malik ya faɗi magana, in mutum ya fahimce ta dangane da Alkur'ani ko kuma dangane da hadisi. Wannan gaskiya wani waje ne wanda ya kamata mu gyara. Ma'anan gyarawa, kowa ya kan ɗauka da an faɗi aya sai ke shi kenan yadda ya fahimce ta hakan nan haka magana ta yake. Ba akwai mahaɗinta a wani waje, karatu sa bai kai wajen ba. Ko kuma aka ja hadisi sai ya tsammanin yadda aka ja hadisin nan shi kenan magana ta ƙare. Ba akwai mahaɗin hadisin a wani waje, shi karatun bai zo wajensa ba. Malaman da suka rubuta mana wa'annan littattafan da muke so mu condemning, mu jawo Buhari mu ce gashi a fili Buhari ina zuwa, idan wato mu ce ba komai ba ne, amma ga Buhari ya ce kaza. To wannan hadisi guda ɗaya gaskiya hadisi kamar raw material ne wanda yake buƙatar gyara. Gaskiya duk abin da aka samu yana cikin sa, amma yana buƙatar ma'anar raw material ba kurakurai a cikin sa ba, amma kamar yadda na faɗi ya da ka'idoji. Misali, idan mun ɗauki ka'idar usulul fiqh wanda Ubangiji yakan ba da umarni, malamai suka ce umarni ya zuwa cikin Alkur'ani kamar aya takwas ne. Akwai inda za a kawo fi'ili mudari cewa ku yi misalin wa aqimu salata wa atu zakka, fi'ili amari ne a fili yake ku tsaye da sallah ku ba da zakka. To wannan duk mutumin da ya ji magana ta kare, iyakar bayanin da zai nema yadda ake sallah da yadda ake yin zakka, amma umarni dai ya ji an faɗi magana ta kare. Sai kenan akwai umarni da za a kawo ba fi'ili amari ba ne, amma fi'ili mudari ne. Kowa ya sani fi'ili mudari in ba an haɗa shi da lamul amri ba, kamar cewa da yunfiq zu sa'atin min sa'ati, in ba an haɗa su ba, ba fi'ili amari ba ne, labari ake bayarwa. Amma duk da haka Alqur'ani sai da ya kawo shi wajen ba da umarni waje biyu. Na farko yana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Wato mata masu shayarwa suna shayarwa har tsawon shekara 2 ga wanda yake son ya cika wannan ka'ida. A wani waje sai a kawo fi'ili mudari har yanzu, wannan ba wajibi ba ne wannan fi'ilin, amma sai a kawo wani fi'ili mudari exactly babu lamul amri, amma fi'ili amri ne. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To an yatarabbasna fi'ili mudari ne, amma
Yake na wajibi. Wancan kuma cikin ma yurdi'na fi'li mudari amma ba wajibi ba. Ana kawo wani fi'li amari har yanzu. Ana nufin tahdid, wato barazana, cewa Allah ya ce ku ji mu gani. Shine inda Alqur'ani ke faɗin i'malu ma shi'tum, ku tafi ku abin da kuka ga dama. To nan da ji an san cewa Allah ya tsorata mutane ne, wato kowa yayi akwai abu da zai biyo bayan sa na sakamako. To wayannan ka'idoji na ba da umarni shi yasa malamai suka ɗauki cewa to yaya za mu yi mu gane abu kaza kan wajibi ne, abu kaza ba wajibi ba ne, tunda a lokacin da aka faɗi a umarnin ba ce wujuban ba, ko ba ce nadban ba, ba ce ibahatan ba. Akwai wani waje inda Alƙur'ani yake duk mutumin da ya ɗaura ihrami don ya umra ko ya haji, to an haramta masa ya farauta. Sai da ya ce wai za a lantu fasfadu, duk mutumin da ya kwanta ihrami sa na umra ko na haji, to shi kenan ya tafi ya farauta. Ma'ana da kamar da in an gama haji ko umra sai mutum ya je ya aski, haka farauta ma in mutum ya gama sai ya je ya farauta, umarnin Allah. A cikin suratul Juma'a akwai inda umarni ya biyo guda biyu jama'a, akwai inda umarni ya biyo guda biyu. Wato ina son ne a gane ka'idar cewa in Allah ya ce kaza ba kawai yadda mutum ya fahimci abin haka yake ba. Malamai akan ka'ida ne suka kawo wannan abin. Yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Wannan fas'au ɗin nan wajibi ne amma ba ce wujuban a nan ba. Da aya ɗin gaba ta ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. In an gama sallah kuma ku watsu a bayan ƙasa ku je ku nemi farla Allah. Kamar yadda umarnin farko in mutum ya bari shi ya yi laifi, ya yi laifi gaskiya ne. Na biyun ma cewa an gama sallar juma'a ya dace ya tafi inda ya yi laifi, bai laifi ba. Kuma a ko ina Allah bai ce wajibi ba. Wannan abu ɗin kenan. Mu dawo wajen maganar nuska. Wato ana samun hadisi mansuhi kamar yadda ake samun aya mansuhiya. Misali maganar ta gaba kowa karanta Alqur'ani, ayoyi ne guda biyu. Aya ɗaya tana cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Sannan wata aya kusa da ita cikin suratul Baqara ta sake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10, wannan shekara guda. To in ba wanda ya san cewa abubuwan nan ga yadda suke, wato ma'ana ba don ta ba al'ada ne ana yi ba, to da wani wanda ya zo ya ga abin da ake yi wata 4 da kwana 10 ya zo ga wannan aya ita kadai bai san ta biyun ba, sai ce jama'a, sai ya fito ya irin na misalin malam a talabijin, jama'a duk malamai suna kan kuskure ne, ga abin da Allah ya ce shekara guda za a yi ta ba, amma kuskuren bai fahimci na biyun ba ne. Nan an zo ne don a fahimci na biyun ma da shi ya sa aka zo a kawo wannan. Ina zuwa a irin wannan hadisi manzon wato da yake Alqur'ani a littafi yake inda sittin ne yana daure bai da wuyan a kai a duba, amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suke ba. Imam Bukhari shi kada abin da yake wannan hadisi 7,000 da na rubuta da yan kai a littafi na Al-Jami' Sahih na cire su ne daga asalin hadisi 600,000 da na haddace na tabbatar da dangance su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama hadisai suna da yawa ta yadda malamai su ne za su yi wannan hadisi mansuhi ne, wannan hadisi ya kawo kuce yana nufin wajibi, wannan yana nufin mandubi. Ina son in kawo misali da akan wannan kafin in ba da, saboda akwai malamai da za su yi magana. Misali karɓar wani abu daga wani, ina son ba da misali nuska a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in mutum ba ya bi malamai ya sani ko kuma ya karanta littafin da yake hadisin kawai zai duba, to za ka dubi wani hadisin da haka ake aiki da shi a farko, amma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza hukunci ta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, da ba Umar ya ji ya zo da waɗansu takardu haka da rubutu. Ya ce Umar, me ka samu wannan? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, na je ne wajen malaman Yahudawa na samu wani abu na ilimi don mu ƙara kan ilimin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi fushi ya ɓata rai, ya ce al-mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab, wallahi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya. Ya magana mai tsawo, ya ce Umar, kar ku fara shakka kan abin da na zo da shi, wallahi na zo muku da addinin nan hanya fara sol, kar ku yadda ku karɓo wani abu wajen ma'abota littafi wanda za ku ƙara. Yace sai na yaga takardun nace radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisi ya nuna qat'an kar a karɓi komai wajen Yahudu ko Nasara. Daga baya sai ya zama wato bayan shekaru kaɗan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga Yahudawa da suka musulunta suna jan ayoyi cikin Attaura da Hebrew, wato da Ibrananci, suna karanta wa Larabawa, sahabbai suna fassara musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gani da kamar na farkon, ya ce ba na ce muku kar ku sake karɓar wani abu wajen su ba, a'a. Yace la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum walakin qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. In kun ji malaman Yahudawa sun karanta muku wani abu, kar ku karyata su, wataƙila yana cikin sauran abin da aka saukar musu na gaskiya. Kar kuma ku gaskata su, wataƙila yana cikin ƙa'idan da suka ƙara, amma ku ce mun yi imani da abin da aka saukar muku na asali da wanda aka saukar mana, Allah mu ɗaya ne, mu musulmi ne. Abu na uku na ƙarshe, wato ba ka kaga wannan nabiyin ya soke na farkon fa kenan, to wannan nabiyin ma za a samu wani ya soke shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi a ƙarshen rayuwarsa, yana cewa hadithu ballighu anni walau aya wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace jama'a ga wannan sanarwa guda uku. Duk mutumin
Da ya ji ko aya ɗaya ya ji a waje na, to wajibin sa ne ya isar wanda bai ji ba, aikin sa kenan. Sannan abu na biyu, da ana ku karɓan hadisai wajen Ahlul kitabi. To yanzu har zuwa Bani Isra'ila wala haraj, ba kowane irin laifi ku karɓa, amma ga kuceji kar mutum ya karɓi wani abu wajen su ya ce waje na ya karɓa. Duk mutumin da ya kai wa kansa masauki a wuta. Sai idan mutum ya zama hadisin farko kawai ya samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Umar karɓo wayannan takardu, sai ya karanta wa jama'a musulmi, jama'a ana ta karɓo waɗansu kristoci da muke gani cikin tafsiri, a ce an karɓo wajen wawun nafsi, an karɓo wajen kafin ahbar, an karɓo wajen wani ne. Wannan annabi ya hana da hadisi bai sani ba wannan hadisin mansuhi ne. Gaskiya abin da za mu koma kai wanda muke faɗi ɗazu shi ne cewa waɗannan ƙa'idoji da suke rubuce, kamar da wani malami ya yi magana, ba wata magana cikin wani littafi wanda ta malamin ne ta kansa, amma ijtihadin da yayi cewa wannan umarni wajibi ne, wannan umarni mustahabbi ne. Abin da nake so in kira da shi Mr. Chairman, tun da ga su Malam Idris, ga su Malam Abdullahi Kutubi, ga su Malam Ibrahim Nabusi, duk abin da yake ya faɗawa waɗannan ƙa'idoji da muke so su ne suka fara kawowa. Daga baya sai ya zama yanzu ga shi nan tare da shi muke taro ne na musulunci, za su ce duk wanda yake sallah a nan masallacin kafiri ne. To wannan sai dawo duk abin da zai zama gyara dan Allah ayi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na gode insha.
To ni abin da nake cewa, Mr. Chairman, shine dangane da maganganun da Alhaji Hadi, Dr. Hadi yayi, kusan gaskiya ya fita wajen abubuwan da muke yi, kuma aka bar ya tsawaita. Wannan tsawaitawa ya kawo shi ne kawai nuna cewa shi ɗin nan mai ilimi ne, alhali waɗannan abubuwan da yake faɗa, alhamdulillah, mu ma duk mun san su, mun san su ma da tsawon lokaci. Illa iyaka kawai mu abin da muke cewa, shin abin da na faɗa ɗin nan daidai ne ko ba daidai ba ne? Ko maganar da yake cewa na fito a gidan talabijin na ce dukkan malamai suna kan kuskure, wannan ƙarya ya mu. Ni ba inda nace dukkan malamai suna kan kuskure, ni dai tambaya aka yi mu akan abin da ake ganin na taɓa ba da fatawa akai, na kuma sake ba da wannan fatawa akai. Ba inda nace wani malami yana kan kuskure. Wannan kasafi ne wanda ya mu. Ya kamata shi shugaban taro ya fahimci wannan. Yawa ko magana da yake cewa su cewa ga Ibrahim na Godi, ga Abdullahi Balantu, ga Idris, da mu ne muke cewa mutane kan su yi sallah a wannan masallaci, muna ce mutane kafirai. Wannan shi ma idan ya cewa na ya cewa kasafi ya mu. Ni ba inda na taɓa kafirta wani ko na taɓa cewa ga wani masallaci kan ka je kai sallah wurin. Wani sai faɗa wa Ibrahim na Godi, su ne suke su ne yan izala, sai gaya musu. Amma ni ba inda ne wannan magana, saboda ka fahimci ni yadda da'awa na take. Ni da'awa na ba na la ukaffiru muayyan, ba na nuna wani mutum guda in masa wani kafiri ne. Wani ba ita irin da'awa na ba. Ya kamata idan yana yi da su Ibrahim na Godi ne liman ya sanar da su ga suna zaune suna ji. Wannan shine ne abin da nake cewa in na faɗi wani abu a tambayin dalili, me dalili na akai wannan abubuwan da na faɗa shine yau muka taru cewa shi Dr. Hadi ya kawo ko kuma Hadi ya kawo hujja akan abubuwan da na faɗa cewa ba daidai ba ne, amma ya tafi wani dogon dogon bayani, ya zaga ya zaga ya zaga, ƙarshe ya nuna wa mutane cewa mu ba masu ilimi ba ne, shi ne mai ilimi ne. Wannan la yazidu wa la yanqusu. Wannan shine kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Na gode wa chairman da ya bani dama don yi ta'aliki akan wannan abun da aka yi bayani a kai. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Na. Eh, sosai. To abin da zan faɗa game da ko bayani da aka yi yanzu cewa in an ga hadisi ba za a yi aiki da shi ba sai an binciki wancan, an binciki wancan, an binciki wancan. To dama kun san mutum ba zai aiki ba sai yana da salaf. Wato sai ya ga cewa sai an halatta masa aiki ko bai halatta. Bari mu ga abin da Imam Shafi'i yake faɗa. Idan mutum ya samu hadisi, shin ya halatta ya aiki da shi kawai ba tare da ya bincika ba ko kuma sai ya bincika? Imam Shafi'i a cikin littafin Risala shafi na 295, a kuma rakami wanda ke na 818 yake cewa: وكذلك ينبغي لمن سمع الحديث أن يقول به على عمومه وجملته حتى يجد دلالة يفرق بها فيه بينه. Ya kamata wanda duk ya samu hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji shi, to ya aiki da shi da jumla ta bisa umumin sa, ya ci gaba da aiki da shi har sai idan wani nan gaba yana cikin aiki da shi a samu cewa ga wani hadisin da aka ce wannan mansuhi ne ko kuma wannan ko ya tabbata. Misalin ko a gurguje shine kamar ainihin da Umar bin Khattab da Ubay bin Ka'ab da Usman sun kasance suna ba da ainihin fatawa innamal ma'u min al-ma, cewa idan mutum ya sadu da matarsa bai zub da maniyi ba, shi kenan ba zai wanka bai ji alwala. Ko ba sauna sai da ka zo aka tambayi Aisha. Aisha tace qala alaihi salatu wassalam: idza taqala khitanu khitanan faqad wajaba al-ghusl. Aisha ta tabbata da cewa in dai ainihin kaciya da kasa ta shi wanka ya wajaba. Abu Musa al-Ash'ari Yana tambaya akan wannan abubuwan ya rikice masa daga baya yake to daga yau ba zan sake tambayan kowa ba sai abin nan akan wannan matsala. Saboda Ali bin Abi Talib ya ji wannan fatawa na Aisha, kuma ka Ubay bin Ka'ab shi ma ji Umar suka gaba da suka ce su ma sun bar wannan hadisin, za su san wannan hadisin ba daga baya, amma haka da suna ba da fatawa kan aikin shi. Saboda haka wannan mun gama da shi. Amma ni matsalan mawdu'in da muke so mu yi magana akai, kada mutane su tashi tare da ainihin jahilcin abin. Mun gane ko addini ko bai zama addini sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ayi shi, sai ya ce ayi ko kuma an ga yayi ko abin da yake. To abin da nake so in yi bayani akai, wato da aka ce wankan janaba halal ne, ku tabbatar da cewa bai zama wa halal a ce halal. Qala ta'ala: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. To da cikin inda aka ce halal ɗin nan a gwada min saboda annabi ne yayi shi, ya ce a wanka da sabulu har da zai zama halal. Shi ne kawai nake so in sani, shin annabi ne yayi? Tun da sai annabi ya yi abu kun da zai zama halal, ya zama shari'a, domin Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Saboda haka tun da taharan nan na wankan janaba muna so mu gani shin annabi yayi da sidir ne kawai, shine nake so, ba na so a kawo wani siyasi. Al-qiyas takunu inda darura, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa, ya ce ba koma zuwa da siyasa. Wannan shafin bari mu karanta a gurguje. A abin a shafi na a rakami na 1812.
Salamu alaikum. Kafin ya karanta ni gyaran da yake son da yake cewa alqiyas takunu inda darura, ba takunu ba, yakunu, dan alqiyas muzakkar ne, tunda muzakkar ne ya kamata aiki ma ya zama muzakkar. Alqiyas yakunu inda darura, ba takunu inda darura ba. Za ka ci gaba da karatu da irin wannan kurakurai, dole ne a riƙa yin tambihi a kansu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
1812. قال: فقد حكمت بالكتاب والسنة، فكيف حكمت بالإجماع ثم حكمت بالقياس؟ فأقمتهما مع الكتاب أو السنة. فقلت إني وإن حكمت بها كما أحكم بالكتاب والسنة، فأصل ما أحكم به منها مختلف. قال: أفيجوز أن تكون أصوله مفرقة الأسباب؟
Farraqatan.
نعم، مفرقة الأسباب.
Mufarraqatan.
تحكم فيها حكما واحدا؟ قلت نعم. نعم، خلاص، ga inda nake son karanta nan.
Ni gyaran da nake masa shugaban taron nan da yake cewa an takuna usuluhu mufarraqatun, nan mufarraqatan ɗin nan khabaru takunu ne, khabaru takunu kuma abin da zai zama mansubun ne, domin ismu kana marfu'un ne wa khabaru ha mansubun, da haka ba mufarraqatun ba ne, mufarraqatan ne. Allah ya gane wannan gyara din. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ga inda nake son karanta nan. A ƙarshe dai zai ce wa nahkumu bil ijma'i thumma al qiyas wa huwa as'abu min hada, ولكنها منزلة الضرورة، لأنه لا يحل القياس والخبر موجود، كما يكون التيمم طهارة في السفر عند الإزواج من الماء، ولا يكون طهارة إلا إذا وجد الماء، إنما يكون طهارة في
ولا يكون طهارة.
Saboda haka bai kamata a ce mu yi amfani da sabulu ba sai idan mun samu dalili, domin yin amfani da sabulu wannan kiyasi ne. Hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka zo suna magana ne akan wani wanka daban, hukuncin wankan abin nan gawa ko wani abin nan. Wannan idan aka ce an ce a yi wankan janaba da sabulu, kamar wato annabi ya ce ya yi wannan kenan, ko kuma ya umarni a yi shi. Shi ne ba yake so kai a gwada min da annabi ya umarni mu ainihin wato wata mata ce ta yi wankan haila da sabulu ko kuma ta yi wankan. Na riga na yi bayani inda Aisha ta yi amfani da shi da wannan sidir din, ta ce tattabi'i asar dam, ita ainihin gurbin jinin nan, ba wai sai an ce a yi wanka ba ne. Wannan haka fassarar ne Aisha ta fassara shi a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa sarraha ala zalika, ta fassara a gaban Annabi, kuma Annabi tabbatar da ita aka ce ai haka yake nufi. Amma da ce inda ce mata ta bi gurbin jinin nan da ya a'a ku je kai wanka da shi ne, saboda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam la yajuzu ta'khirul bayan fi waqt al-haja, bai halatta ainihin jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar wannan bayani, amma Annabi fa sarraha ala zalika, ya tabbatar da ita da wannan ya sai tabbata cewa idan mai haila fa za ta wanka ba za ta fara yin tsarki kenan da ainihin wannan sijir din inda irin zaɓi, saboda kan babu, saboda ku ta koma siyasi sai amfani da sabulu inda shi zaɓi wujudu da sijir, kamar yadda Imam Shafi ya faɗa lokacin da aka ainihin rasa ainihin sijir lokacin da
Abin da ya samu kenan akan matsala ta biyu, wato matsalan wankan janaba da sabulu. Iya a shine ƙarshen wato wannan matsala. Za mu ci gaba da matsala ta uku. Matsala ta uku kuwa ita ce akan shin menene hukuncin wanda ya ci ko ya sha
A cikin azumi da gangan, domin shi malamin da ake tuhuma ya ba da fatawa ne cewa wanda ya ci ko ya sha da gangan babu wani nassi da ya ce ya yi kafara.
إطعام 60 مسكينا؟ قال لا. قال ثم كتب النبي صلى الله عليه وسلم: وبينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بأرق. أفطعم 60 مسكينا؟ قال لا. قال ثم كتب النبي صلى الله عليه وسلم: وبينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بأرق فيها تمر والأرق عن المبتلي. قال: أنا صائم. فقال: أنا. قال: خذها فتصدق به. فقال: ألا أفطر مني يا رسول الله؟ فوالله ما بين لابتيها يريد أن أقول أهل بيت أفطر من أهل بيتي. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أن يقول، ثم قال: أطعموا أهلك. Wannan hadisi kuma shi ma Abu Hurairah wanda ya fassara wannan ke kawo wannan. Yace wata ran suna zaune a gun manzo Allah sallama, kowa sa Abu Hurairah yana da cikin ahli sunnah wanda ba su da manzo Allah. Yace muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo gun Annabi, yace: ya manzon Allah, na halaka. Annabi yace: ka halaka? Ce me ya same ka? Yace: wallahi ka ci ba da munafiki, yanzu na je na kwanta mata ina da azumi. Annabi yace: to ko da ka samu bawan da za ka yanka? Yace: babu, ba zan iya samu ba. Annabi yace: to ko da ka iya azumin wata 2? Yace: wallahi ba zan iya ba. Fa qala, annabi yace: to ko da ka ciyar da miskini 60? Yace: wannan ba zan iya ba. Annabi sai ke magana sallama ya shiru, shi ma shiru, mutane suka shiru. Ana wannan halin kama kuma Nabi sallama, annabi sai zauna bai ce maka komai ba, dan annabi da malai ya wani hawa in wallahi wa ayyuha. Kala sai annabi yana rasa kama annabi kyauta kwando na dabino. Sai annabi ya ce: ina mai tambaya? Yace: ga ni nan ya mazala. Annabi ya ce: to ɗauki wannan kwando na baka, kai kuma ka je kai sadaka ko ka fara. Yace: annabi, zan sadaukar ma wanda ya fi ni talauci? Ana ya mazala. Yace: wallahi wannan gari na Madina duka babu wanda ya fi ni talauci, ba wanda ya fi na talauci. Sai annabi ya yi dariya saboda iya siyasa zama da mutane sa. Har a dariyar har hakorinsa ya bayyana. Kaga annabi to ɗauki ka je ka ciyar da shi iyalanka. Wannan hadisi ma Abu Hurairah ne ya rawaito. Ko hadisin da malam yace ba wani hadisi wanda aka taɓa samu daga manzon Allah. To wannan hadisin ma Abu Hurairah shi ya rawaito. A kafin ummati an jami'ul umma. Juzu'i na 1, shafi na 23. قال أبو هريرة رضي الله عنه: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة فقال: يا رسول الله، أفطرت في رمضان. فقال: أصم رقبة أو صم شهرين متتابعين أو أصم 60 مسكينا. Ya ce, ya manzo Allah, na karya azumin wata Ramadana. Sai manzo Allah ya sallama ya ce haka ne, to je ka yanta bawa ko ka je ka yi azumin kwana 60 a jere ko ka ce da miskini 60. To a nan ne ma Imamu Sha'rani ya yi tari da kai, yace wa laysa fi hadhihi riwayatin tuqayyid bi jima'i, babu wata riwaya da suka bai sai cewa mutum ya jima'i. Mun ga abin da ke karya azumi, duk abin da ya karya azumi. To kaga wannan hadisi ma na manzo Allah ne. A ina na faɗa? A cikin Kashful Ghumma an Jami'il Umma, a cikin Mudawwana Imam Malik ya rawaito, wanda ya rawaito ne shine Sahanuni, a juz'i na 3 a shafi na 169. Wannan hadisin da har da Abu Hurairah, Malik ya rawaito shi a cikin Al-Mudawwana al-Kubra. قال مالك والليث عن ابن شهاب حدثنا عن عمير بن عبد الرحمن عن ابي هريره ان رجلا افطر في رمضان فامره رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يكفر بعتق رقبه او صيام شهرين متتابعين او اطعام 60 مسكينا. A cikin Mudawwana juz'i na 3 shafi na 162 nuna a rufa, Maliki ya rawaito daga Laisu daga Shihabu Ya yi ma Maliki da Laisu hadisi su siyamu daga Umayr dan Abdurrahman, kuma daga sai Abu Hurairah, duk wannan shi Abu Hurairah ke rawaito. Ana rajulan, wani mutum a fara fi Ramadan, ya sha ruwa a watan Ramadan. Da ya zo fa amara huwa fi sallama, annabi ummu sai ya ce ya kafara bi raqabatin aw siyam shahrayn mutatabi aw yawa, ko ya yanka wuya, ko azumi wata 2, ko kuma ya ce da miskini 60. To saboda haka, kamar yadda ma yake, babu wani hadisi, domin mun samu hadisi a cikin tafsir gumma an jami'ar umma, mun samu kuma a cikin al-mujawwalatul kubra. Kuma wancan hadisi na farko da na soma magana suna da Abu Hurairah da rawaito, wanda aka ce rafa da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ma wanda ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta ba tare da hanzari ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa zai yi kafara. Hadisin dogon tarihi ne. Da yake masa zai kafara, ya kwana da shi ya dawo ya ce ya kafara, annabi ya ce kaje kai kafara don ka ce ka wasu zarin ya wata Ramadana. Ya je ya yi sake yin kafara kwana 60, 120 kenan. Ya ko ya ce na gama, annabi ya ce je kai kafara, ka ce ka zarin wata Ramadana. Ya je yana cikin na uku sai ya mutu, aka zaga ma annabi ya ce amma mata wa alaihi qada Ramadana, ya mutu amma ana zai ka baki wata Ramadana. To saboda haka ne akwai hadisai sai dai ina jin kamar yadda da malam ya faɗi, ya fi da bakinsa, ya ce karatu da yawa, wanda duk ya samu hadisi ya aiki da shi. Wato tarihin da yake yi nan ba mun san tarihin karatu na da yawa gaskiya. Duka wani malamin da kake zato ake zaton ya hadisi ba Imamu Shafi'i ne. In ka duba tarihin sa, ya yi karatu a Makka, ya yi a Madina, ya je ga Imam Malikin, ya je wajen mutane Abu Hanifata, ya je mutane Ahmadu dan Hanbali. Bayan ya dawo Madina ya kan mazhabarsa, sai ya tuna akwai sahabban Annabi suka fita a zamanin Sayyidina Umar suka je Misra, ya biyo su nan ya kasa kuma karatu. To saboda haka kamar malam ya je yin ijma ya ce duka babu hadisin, to mu mutane hadisi ne. Akwai al-Tafsir Umma jami'ar umma, akwai al-Mudawwana.
Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina taya wa shugaban taro, kamar da nake faɗa cewa ya kamata idan mutum ya yi magana, tun da magana nan da ne yake a bannin dan ce wani abu kafin nan. Wannan ban Allah ya yi magana mai tsayi. Ina fata ni ma za a banni ne maganganu da nake so in akan wannan matsala ta maganar kafara. Na farko, daga cikin karatunsa akwai kurakurai wanda ko da yake shi shugaban taro ya ce mu kauda kai ga irin wannan kurakurai, ya kamata ne irin wannan kurakurai a yi gyaran su tunda sun zo na matsayin su na malamai ne. Daga ciki akwai inda yake cewa fama kusa, fama kusa ɗin nan wannan kuskure ne. Yadda ya kamata a karanta fama kasa, don mamuni lil ma'lumi ba mamuni lil majhuli ba ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fa'il, shi ma da kansa ya ce fama kusan nabiyyu, dan haka ba zai ce fama kusan nabiyyu ba, sai dai ce fama kasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kana cikin karatu akwai inda yake cewa fa utiya bi arqin fiha tamr,